Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim, sayyidil awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
A wannan lokaci mai albarka za mu saurari muhimmin bayani daga shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda zai gabatar mana da waɗannan bayanai masu albarka wanda za mu saurara. Allah ya lankwanta masa alkhairi. A tare da shi muna tare da shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi. A kusa da shi akwai ma'ajin ƙungiyar ta ƙasa gaba ɗaya, Alhafiz Bala Yusuf Idris.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Kusa da shi akwai sakataren majalisar agaji ta ƙasa, Honorable Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Kusa da shi akwai daraktan agaji na jihar Filato, Ustaz Muhammad Rabi'u Musa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A nan muna tare da mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Filato, Alhafiz Aliyu Abdulwahab.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Kusa da shi kuma akwai Honorable Ahmad Muhammad Ashiru, sakataren yada labarai ta ƙasa, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Sa'an nan kuma a nan kusa da ni akwai Alhafiz Ibrahim Abdulkarim Uthman, shi ma muna tare da shi a nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Kuma kafin mu saurari wannan jawabi da Fadilatu Sheikh zai gabatar mana, za mu buƙaci Alhafiz Ibrahim Abdulkarim ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin Fadilatu Sheikh ya gabatar da jawabin. Falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu saurari Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, falyatafaddal mashkura.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum ya jama'atar musulmi. Muna ƙara yaban mahaliccinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, abin bautawar mu da gaskiya. Allah wanda yake shine mahaliccin kowa da komai, shine da duniya da lahira, Ya halitta duniyar da lahirar don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi, bautar Allah kuma ta game rayuwarmu gaba ɗaya. Muna ƙara salati da sallama ga manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashar kiyama. Allah ya sa da mu a cikin su. Ta jama'ar musulmi, gaskiya ni bayanin da na ga wajaba in yi daidai wannan gaba ta yaban Allah ce, wato da gode masa. Alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah ya jibinta mana manyan-manyan ni'imomi a Najeriya da kuma wannan yanki na duniya na Afirka da kuma cibiyar musulunci Mamlakatil Arabiyyatin Saudiya da sauran ƙasashen musulmi, albarkar samun ilimi na Alƙur'ani mai girma da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi, wanda a cikin Alƙur'anin Allah ya nuna mana dace da nasara yadda za mu tafiya akan hanya Allah a miƙe babu fanɗarewa cikin yadda Allah ya ce inna hadhal qur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Inna hadhal qur'ana, tabbas wannan alqur'ani, wato littafin Allah da ya saukar ga fiyayyen halitta Allah gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ya hadi lillati hi aqwam, yana shiryar da talikai ne duka lillati hi aqwam, ga hanyar nan wacce yake ita ce mafi miƙewa ga wanda ya imani, ya yi ilimi, ya yi aiki da alƙur'anin nan dan Allah bisa ga koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga duniya a miƙe ɗoɗar har gidan aljanna ta firdausi. Allah ka kai mu da rahamarka. Alƙur'ani na shiryar da mutane hanya mai kyau, kuma wannan littafi na Allah yana ɗauke da bayani mai faranta rai. Wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna salihat, yana yin albishir ga wato bayan Allah wanda suke aiki na gari. Abinda yake faranta mana da shi shine duk wanda ya abu mai kyau, anna lahum ajran kabira, tabbas masu kyawawan aiki da imanin nan suna da wani irin lada babba mai girma, in ji Allah. Allah ka ba mu da rahamar. To kun gani ya jama'ar musulmi, ka lura, wato gaskiya mu yi jawabi domin godewa Allah kai ya taso. Kuna gani na ɗin nan a wannan rana ta 24 ga wata na ɗaya, watan Almuharram, a wannan shekara da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 46, yinin da ya daidai da ranar 30 daidai ga watan Julai, watan bakwai, lissafin miladar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wadda sashin Kiristoci na ganin bana take da shekara ta 2000 da shekaru 24. To Allah ya ba mu nasara, yawan nasarorin sun kai sun kawo. Da shekarar da ta gabata Allah ya ba mu iko mun buɗe cibiya ta yada addinin musulunci daga katafaren masallaci da Allah ya sa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Wato ta buɗe a shekarar da ta gabata ɗin nan, wanda yau daga shekara zuwa yau kwana 30 a ko 24, to muka buɗe wannan. Abun gode wa Allah, abun farin ciki ga Allah. Muka yi musabakar Alkur'ani mai girma, abin yabon Allah da godewa Allah. Muka gabatar da gidauniyar buɗe ƙarin jami'a ta koyon zunzurutun sana'a ta dogara da Allah, mutum ya tsaya da ƙafarsa ya nemi halaliya, Allah ya bamu. Sa'ilin nan ga Fortune University, wacce Allah ya ba mu katafaren fili a jihar Bauchi, la sakawa mai girma gwamnan jihar Bauchi da wanda duk suka taimaka muka samu wannan katafaren fili wanda ya kai kadada wato 120 da ɗan 'yan kai. Kuma muka je muka tara bayan Allah, aka mana manya-manyan alkawarori daga masu fatan alheri da gina ilimi a wannan ƙasa ta Najeriya mai amfani tun daga nan ɗin har wajen Allah yadda. Sannan kuma shekara ta zo mana da nasarar shawo kan cece kuce a wajen fagen jami'o'i. ‘Ya'yanmu maza da mata da malamai suka samu dama aka ci gaba da darasi a universities da secondary da waye duka. Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. Wannan shekarar kuma kusan ita ce mun gama wata 12 da ɗan kwanaki daga ranar da Allah ya ɗora mu kan daidai muka yi kiran dukkan bayin Allah mu zaɓi gwamnati Muslim Muslim da sunan Allah. Kowa ya zo da mu musulmin da kiristocin da wanda ba musulmin ba, ba kiristocin ba, maza da mata, yara da manya, da dukkanmu kowa yana so a yi gaskiya za ta amfani kowa da kowa, a zauna lafiya sai amfani kowa da kowa, a samu bunƙasar tattalin arziki zai amfani kowa da kowa, a samu dama a yi wa'azi a fahimtar da mutane zai amfani kowa da kowa. To Allah ya sa mana albarka a wannan shekara da ta gabata. Mun yi wa'azozi, mun yi a nan babban birnin jihar Plateau, Jos, Nigeria, na ƙasa da ƙasa duka mun haɗu 'yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Muka je muka yi a Gombe, muka yi a Bauchi da farko, muka kuma wuce muka yi a jihar Gombe nan bayan headquarter jihar Bauchin da muka fara. Muka je muka yi kuma wato a Abuja, ga kuma Maiduguri, Borno. Duka Allah ya ba da manya-manyan nasarori, malama suka yi aiki na faɗakarwa. Allah saka mana gaba ɗaya da alheri. Wannan majalisa da Allah ya taimake ni aka gabatar da ni ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, jagoranci ta, ga mataimaka na wuzara usidiqin, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe, da mu da ƙannanmu da haulanmu da iyayen ƙungiyar a fage daban-daban. Kai, tsakaninmu da Allah sai yabo, tsakaninmu da Allah sai godiya. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. To Allah kuma ya mana baiwa da zuwa aikin haji, wanda yake baiwa ce in Allah ya ba mutum sai ya ba shi iko ya je. Muka je muka ga yadda musulmi suka taho daga ko'ina cikin duniya. Alkawarin Allah yana ta cika. Wa azzin fin nasi bil hajji.
وأذن في الناس الحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Tun lokacin da Ubangiji ya nufi Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi kira ga bayan Allah duka mai imani, al'ummar musulmi, zuwa ga aikin hajji daga ko'ina cikin duniya, kife da ƙwarya, ga wanda Allah ya nufa sai, sawa'un namiji ne ko mace, babba ko yaro, sarki ko talaka, attajiri ko fakiri, lafiyayye ko maridi, da Allah ya ba mutum iko ya amsa wannan kira da Allah ya umarci Annabi Ibrahim, ya ce wa azzin, kuma ka yi kuwa kai sanarwa fin nasi, cikin mutane gaba ɗaya, abinda za ka yi kuwa bil hajji, da wato yin aikin hajji, ziyarar ɗakin Allah mai alfarma a Maka, a inda Ka'aba take, inda Safa da Marwa take, inda Arfa take, da sauran guraren aikin hajji. Wato in dai ka yi wannan kira, shi kenan ka riga ka yi da'a. Isar da wannan kiran ga kunnuwan bayi da ba su ikon zuwa, wannan aikin Allah ne. Ya tuka rijalan, alhazan za su taho maka da sawayensu. Wa ala kulli dhamirin, za su taho zuwa ga aikin hajji na kan dukkan maɗankwarin ciki, abun hawa, sawa'un jaki ne, alfadari ne, raƙumi ne, taguwa ce, jirgin sama ne, abubuwan ma da ba riga an ƙera ba ne nan gaba. Kulle zamirin duk ya haɗe su. Ya tika rijalan, za su zo a sawayensu, ala kulle zamirin, akan dukkan wani abin hawa maɗankwarin ciki. Ya tina, za su yi ta tahowa, min kulli fajjin, daga kowane rango, hanya mai zurfi, musamman wacce ta taho tsakanin dutse da dutse ma, wanda Turawa sukan ce bali. Wato ya tina, suna zuwa gare ka, min kulli fajjin, daga dukkan rango, a mai nisa, mai zurfi ta duniya. Mun je aikin hajji sai ka ga wata ƙasar ma mutum ɗaya ne ya samu iko, wata ƙasar mutum biyar, wata 10, wata miliyan kaza, wata miliyan kaza. Za su taho daga dukkan rango mai zurfi, wato
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
To jama'a, kun ga Allah ya yi mana baiwa da zuwa aikin hajji kusa da nesa. Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. Wanda bai samu dama zuwa ba, Allah ya ba shi iko. Mun ga ikon Allah. Wayansu da Allah ya ɗiba da rabansu, farkon shekarar ma da ba musulmi ba ne, sai ga mutane suna ta musulunta. Wani faso ya taho da mutane dubbai, suka zo suka yi aikin hajji. To Allah ya rubuta da rabansu. Ya gan shi gashi a Maka, sai hawaye yake yadda Allah ya marbuɗi. Muka haɗu da Turawa na Amerika, na Ingila, na Rasha, balle nan Afirka, ko ta ina. Wato Allah ya haɗa mu. Wanda muka samu daman ikon zuwa, dama akwai alkawari daga Allah: man hajja hadhal bait falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmin waladathu ummuhu. Wanda da Allah ma arziki aikin haji ya zo, duk irin ɗawainiyar da mutum ya samu ta ya gaji, ya yi kaza, ya yi kaza, to kankarar zunubi ce, kayar da girman kai ne, hanyoyin arzuta ne ga maza da mata, yara da manya da ƙasashe.
Guri ne na yin addu'a, roƙi Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a faɗin duniya duka, ya buɗe wa zuciyoyin da ba su gane ba ƙofa, su masu tuba su musulunta. To ranar fa da muka yi tsayuwa Arfa, aka zo aka gama, rana ta faɗi, muka tafi Muzdalifa muka kwana, aka zo aka kammala aikin hajji, muka yi ɗawafin ifada da sauran abubuwa. To kowane alhaji da hajiya raja'a zai dawo ga ƙasashensu ka yau min waladatu ummuhu, ba zunubi ko tara, kamar ranar da gyatumar wannan haji ko alhajiya ta haife shi. Allah sa mun dace. To jama'a, ai kaga mu zo mu yi wa Allah godiya, ai ta taso. Mu yi addu'a kuma mutane Allah ya buɗa musu, ai ta taso. Mu sa a madadinmu na 'yan Najeriya da sauran ƙasashe mu gode wa Allah da ya sa duka alhazan nan muka je aka yi wa Najeriya addu'a ta alheri, Ingila addu'a alheri, Masar addu'a alheri, Pakistan addu'a alheri, China addu'a alheri, da sauran ƙasashen duniya duka. Kai wallahi jama'a, mu samu wannan rana mu wa Allah yabo da godiya, ai ta taso. Muna yabanka Allah, muna godiya gare ka. Ran da za mu tafi tun watan 6 na lissafin kalandar rana, ba ta farin wata ba, June kenan. Mun zo za mu tafi na yi wa'azin Juma'a a 'yan taya, na yi kira na ce mu roƙi Allah, mu karanta Alƙur'ani, mu tuba daga laifuffuka. Ga watan shidan lissafin watannin rana ya kama, hatsinmu na ƙwarya, ko shuka ma wani ba a yi ba. Ko mu je mu yi addu'a mu roƙi Allah. Wallahi da muka je dududu kwana na 20, tsakanin 18 da 20 na dawo Najeriya, sai da tara Allah ya amsa, yabanya ta kawo mu har wajen ƙugu. Koriya shar daga wa? Daga Ubangiji, wanda ya jibanta wa bawa alheri sai ya samu. Don shi Allah la mani a lima a atsa wala mu'tiya lima mana. Allah muna yabanka, Allah muna godiya gare ka. Gaskiya kira nan na Muslim Muslim, Allah ya amsa. Domin duk wata wanda aka ce wane ya zama shugaban ƙasa, wane ya zama gwamna, wane ya zama shugaban ƙaramar hukuma, wane ya zama sarki mai farar sanda, wane ya zama shugaban malamai a ƙasa ko ƙasa da ƙasa ko jihohi ko kuma rassa, aka ce lokacin da Allah ya kawo sai Allah ya ba ku ruwa sama, Allah ya ba mu yabanya. To gaskiya Allah ya nuna wannan abun akwai albarka. Wajibinmu ne duka mu gode wa Allah. To na gaya muku kwanan watan da yau na zo ina wannan jawabin godiya, rana 24 ga watan ɗaya, watan Almuharram, a wannan hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ta kawo shekara 1400 da shekaru 46, kuma ranar 30 ga watan 7, Julai, a wannan shekarar da sashin Kiristoci ke cewa shekara ce in an ɗauko ranar da aka haifi Annabi Isa alaihi salam zuwa bana, in ji sashinsu, an sami shekara 2000 da shekara 24. To ku duba daga ran da muka tafi hatsi na ƙwarya, yanzu kuma gashi zuwa wannan kwanan nan da na zo na wannan godiya, wato doya bana ta fito, banda sauran abubuwa na kayan marmari da alayyahu da yakuwa da kalkashi da turgunnuwa, ko ina ƙasar mu kamar lambu. Wa iza'adana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya umarci shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya sanar da duniya duka. Ya ce wa ista'azana rabbukum, manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi ka ambaci lokacin da ubangijinku ya ba da sanarwa, Allah mai ɗauke da bayanin cewa la in shakartum, ya kuta da kai da Allah ya mana ni'imomi da alheri, wallahi idan kuka yi shukura kuka ce Allah mun yaba, Allah mun gode, La azidannakum, Allah ce wallahi zan ƙara muku ni'imomin da albarkoki. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Ya jama'a, ya bayan Allah a ko ina, kusa da nesa, mu ƙara wa Allah yabo, mu ƙara wa Allah godiya. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Bayan haka ya jama'a, samun malama a ƙasa masu wa'azi na Allah da annabi arziki ne wanda ya fasa dutse. Tunda Ubangijinmu ya nuna mana wannan al'umma ta musulunci, ɗaukakar mu sanadin ta wa'azi. Don haka ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma cewa:
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya nuno al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ce kuntum khaira ummatin. Ma'ana ya ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'ummar musulmi, kun kasance ku ne mafi alherin al'umma. Ukhrijat, an fitar da ku nasu dan mutane duka. Za ku amfani mutane musulmi, za ku amfani wanda ba musulmin ba. Linnasi ne. Za ku amfani maza, za ku amfani mata, ya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, linnasi ne. Za ku amfani waɗanda suke kusa, za ku amfani na nesa, don linnasi ne. Amma fa ga hanyar da za a gyaru: sai zuciya ta gyaru, jikin zai gyaru. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna wa'azi, kuna umarni da abin da aka sani a cikin shari'ar Allah, cewa ya bayin Allah, mu kaɗaita Ubangijinmu Allah da ibada, shi kaɗai ne abin bautawar mu da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba a bautawa Allah da ka, ba a bautawa Allah da jahilci, ba a bautawa Allah da ganin dama, ba a bautawa Allah da kirdado. Ya zaɓa cikin bayansa, ya baiwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam jagorancin duniya duka. Saboda haka Muhammadu Rasulullah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah mai isar da yadda za mu bauta wa Allah. Kar mu yi wani abu da ka, sai mun tambayi yadda Annabi ya ce, yadda Annabi ya aikata, dan Allah ne ya aiko shi da gaskiya kuma ya gaya mana shi as-sadiqul masduq ne, mai gaskiya abin gaskatawa. Wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Wa ma yantiqu anil hawa, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya furta wata magana akan san rai. Duk abin da ka ji ya isar, Allah ne ya ce ka je ka gaya bayi na haka, kuma gurin ba kuri. In huwa, shi bai kasance ba, illa wahayin, duk saƙon da ya isar wahayi ne, yuha, da ake yi mar wahayin. Wa yake mar? Wanda ya halitta shi, ya halitta kowa da komai, ya aiko shi, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda haka wannan al'umma ta wa'azi ce, wa'azin kuma wato na musulunci, ba na kirari da suna ba. Saboda haka mutum zai musulunci, ya zama da cikin zuciyarsa da bakinsa da aikinsa musulunci ne na Allah, ba na ra'ayin kansa ba. Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya nuna yadda ake yada musulunci kira ne, ba wai tursasawa ba.
Ud'u, ka yi kira, ya Rasulallahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka kira mutane ila sabili rabbika, zuwa ga hanyar Ubangijinka, hanyar musulunci. Ka tashi za ka yi kiran bil hikimati, da hikiman nan da aka saukar maka cikin Alkur'ani, ba kai za ka ƙagata ka ba, wanda zai koyi da kai ba shi zai ƙagata sa ba. Bil hikimati, da hikiman nan sananniya da aka saukar maka, wal mau'izatil hasana, da wa'azin nan mai kyau wanda yake cike da hujjoji da faɗar gaskiya da riƙon amana da jajircewa a yi aiki a birni da ƙauye da gidajen karkara da alƙaryu da ƙauyuka. Kuma duk wanda ya zo zai fito da abin da ba Allah baya so, kar ka yi shiru, ka yi takaddama da shi. Wajadilhum, don masu ɓarna ka yi jayayya da su, amma kai kar ka bar hanyarka. Billati hiya ahsan, da hanyar nan wace ita ce mafi kyau, hikima da wa'azin gaskiya cike da amana, ba bid'a, ba almara, ba hasada, ba kyashi, ba ƙeta, ba jin haushin kowa, wa'azin Allah da Annabi. Saboda haka gaskiya mun ga fa'idar wa'azi. Ni kai na tuna daidai nawa na dai kira Muslim Muslim da addinin Allah, don musulmin Allah da Annabi. Allah ya hana mu mu cuci kanmu, ya hana mu mu cuci musulmi, ya hana mu mu cuci kiristoci. Allah bai yarda mu cuci wanda ma ba musulmin ba, ba kiristan ba. Ya ce kiransu zami. Kira zagi ne? Kira duka ne? Kira mugunta ce? Kowa wannan addinin linnas, don amfanin mutane duka ne. Mai rabo ya amsa, wanda ba ɗiba da rabansa ba, mu ce Allah ka sa shi ma ya gani. To me na faɗa a ciki? Babu. Kuma Allah ya nuna shi fa lafiya yake so da zaman lafiya. Ya nuna da wani musulmin kirki to ya ba sa ƙarfafa gwiwa, ya ce wa ibadur rahmanin ladina
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Wa ibadur rahman, bayan Allah mai jin kai mai tausayi. Mutum yana so ya gane su waye, sai Allah ya ce alladhina yamshuna alal ardi hauna, na ha babba, su ne wanda suke tafiya a bayan ƙasa cikin nutsuwa. Nutsuwa sunanta tashin hankali? Nutsuwa sunanta zanga-zanga? Nutsuwa sunanta zage-zage? To bayan Allah mai rahama, yamshuna, suna tafiya ne alal ardi, akan doron ƙasa, haunan, cikin nutsuwa. To ciki mai haife-haife, wani na da haƙuri, wani baya da haƙuri, wani ya yarda ya musulunta, wani bai musulunta ba, wani ya yarda a yi musuluncin tunda zaman lafiya ne da adalci, wani ko bai yarda ba, wani ma ya janjaba sallah, ashe ba musulmin ba ne, zai iya zagin Muslim Muslim, kaga shi daban, Islam daban. To irin wayannan ba su fahimci ilimi ba. Idan kana tafiya, watakila sai su zage ka, watakila sai su ce a zanga-zanga, watakila sai su ce a jefa bom a kasuwa, Allah tsare mu. Watakila sai su ce wanda ya je noma ya kiwo a je a yi masata, Allah tsare mu. To sai Allah ya nuna mu musulmi ga yadda za mu bi. Wai za khatabahumul jahiluna, idan marasa sanin shari'ar Allah suka zo za su kawo abin da shari'ar ta hana, to musulmin kirki qalu salama, sai su ce mu abin da muka sani zaman lafiya. Sau da haka ya jama'a, mu abin da muka sani lafiya da zaman lafiya, nutsuwa da da'a ga Allah da manzan Allah da shugabanni na musulunci, da zama lafiya da musulmin da wanda ba musulmi ba, da fatan alheri ga ƙasarmu da ƙasar waje. Ba kyau zanga-zanga, zaman lafiya ne mai kyau. Na yaba wa maluma da muka yi wannan kira na Muslim Muslim, abokan gaban ƙasashenmu, abokan gaban zaman lafiya Sai suna raba kuɗi wai a yi tashin hankali tsakanin Nijar da Najeriya, tsakanin ƙasashen Afirka. Allah ya sani, da na ji wannan muryar kururuwar Iblis na ta yi, wallahi dan tashi na tafi gidan shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Aka buɗe mun ƙofa, aka saurare ni, na ce ranka ya daɗe, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara wa Muslim Muslim albarka. Muslim Muslim addinin adalci ne. Muslim Muslim addinin tausayi ne. Muslim Muslim addinin riƙo bayan Allah ne akan adalci, babu ƙabilanci, babu haɗama, kuma akwai tausayin na baya, akwai ganin girman na gaba, akwai jawo jama'a gida da waje akan gaskiya. Ya ce insha Allahu ba za mu yi faɗa da junanmu ba in Allah ya yarda. Jama'a, ai na yaba Allah in gode wa Allah, tunda Allah ya ba mu shugaban da baya son faɗa, shugaban da baya son tashin hankali. Na ce to da Allah ka dinga sauraron mu. Ya ce wallahi zan saurare ku. Jama'a, da mu da wanda ba mu ba, da mai son Muslim Muslim da wanda ma baya son Muslim Muslim, kowa ya yarda shugaban Najeriya Ahmad Bola Tinubu a tutar Muslim Muslim yana sauraron talakawan ƙasa. Yawwa, in ya ji za a yi tashin hankali sai ce ku zo, ku zo, menene wannan ya jawo? Ya ce a kira masana. Suwa dawa? Na ce kira malamai na Allah da annabi, banda yan damfara da masu tsubbace-tsubbace. Amma tun da ƙasa ce, in suka zo suna zazzara ido, kakka musu fada. To da aka kira malama, jama'a aka zo suka ba da shawarwari, aka ɗauka, mun ga alheri, ai mun gani. To abinda za mu wa Allah mu ce alhamdulillah lazi bi ni'mati tatimmu salihatu. Allah saka wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da majalisar dattijawan ƙasarmu da majalisar dokokin Najeriya da majalisar gwamnonin Najeriya da majalisar ƙananan hukumomin Najeriya. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Ba wanda bai ba da gudunmawa ba. Ta haka kwanakin baya cikin attajirai da suka ga wato akwai buƙatar a dai taimakakeniya, tunda Allah ce wata awanu alal birri wa
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah nuna mana zaman lafiya a ƙasa, wata awanu, ku yi taimakakeniya. Wanda yake da ɗan nasa ya fi nawa ne, in aka ga abu bai ba, ka gutsura a naka ka ba wani, shi ma ya yaba Allah, ya gode wa Allah. Ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Karkare yana abin da zaka ba wani. Annabi ya ce ku kare kanku daga azabar wuta, kar ku raina samun ku, walau bi shiqqi tamra, ko tsagin dabino ne, ka ci tsagi ka ba wani. Da wannan nake yabawa matasa da dama suna kai abinci gidan iyayensu. Ina yabawa magidanta sun ɗauki ɗawainiyar matansu da marayu gwargwadon samunsu. Allah ya mana albarka gaba. Ina yabawa al'ummar musulmi a wannan ƙasa masu bayar da zakka ga makwabtansu da sauransu. A Najeriya kuma, wallahi Kiristocin Najeriya sashensu idan ka ga yadda suke sun bambanta da wayansu. Domin na san Kiristan da ya zo ya samu jiharsa gaba ɗaya, ce to shi ba musulmi ba ne, ya ce ba ku musulmin duk da ku ba ku da yawa a nan, balle ku ci zaɓe kamar abin nan. Ya ce to na ɗauke muku wahala aikin hajji, ni zan biya. A Najeriya an yi. To dan Allah wannan abin da ya yi a yaba ko kuwa wani zai ce bai mai kyau ba? Shi ma Allah buɗe makofa, Allah saka da alheri. Kuma da aka zo kururuwar Iblis ta wanda suke gaba da mu daga waje, suka ba da kuɗi don a rushe Sudan, suka ba da kuɗi don a rushe Libya, suka ba da kuɗi don a rushe ƙasashe daban-daban, su Somaliya da sauransu, aka waye gari ƙasashe da yawa wasu ba su da gwamnati. Sai suna so su kawo wannan musibar a Najeriya. To mu majalisar malamai muka kira Na tuna kiran da na yi a Abuja, ya ce to ranka ya daɗe, duk wani abin da ka je za ka mana rangwame a yi shi. Malama suka fito, suka je suka yi taro, suka zauna da shi, ya saurare su. Allah ya mara albarka, Allah ya mana albarka. Malama, Allah ya saka da alheri. Al'alimu sirajul ummati, malami fitila haskawa a tafiya a ga hanya, mai ta tafiya ala siratul mustaqim. Allah ya saka mana da alheri. Aka je aka yau sai gashi shugaban ƙasa ka ni ban kai sati ba ma na sake nanata, na ce ranka ya daɗe, duk wani wanda zai zo shigo mana da maganar siyasar goyon bayan masu gaba da mu daga waje, ranka ya daɗe, kakka yadda da shi. Na ce don Allah, matatan man Dangote ɗin nan, tun da ɗan Najeriya ne, don Allah ku haɗa kai. Na faɗa ma a wasi. Wallahi yau sai na ji ana ce za a sai za an yaddar wa Dangote ya ci gaba da bunƙasawa ga Najeriya duka da ƙasashen waje, kuma ya yi ciniki da nairar ƙasanmu, da mu ba bayin Turawa ba ne. Dala ba kuɗin Najeriya ba ne, franc ba kuɗin Najeriya ba ne. Ko kana ɗan Najeriya ne? Su ƙasan ba su da dama su yi aiki da kuɗinsu. Yanzu na ce riyal ba kuɗin Saudi Arabia ba ne. To a ce mutum da kuɗin ƙasar ka kai shi ya yi amfani da nasa a ƙasarsa, mu kar mu yi da. Allah ya saka wa shugaban ƙasa da alheri. Allah ya saka wa majalisar dattijan Najeriya da alheri. Allah ya saka wa majalisar dokokin Najeriya da alheri. Allah ya saka wa gwamnonin Najeriya da alheri. Allah ya saka wa Dangote da irinsa su Abdulsamad da sauransu wanda suke gina ƙasar nan, su mataimakin shugaban ƙasa da ya gabata, wato Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Na taba zuwa har gidansa na ce masa, ranka ya daɗe, daga cikin abin da ya sa nake ganin darajarka, da ka tashi za ka yi university ka ɗauko ta sai ka zo ka yi ta a Najeriya, kana da ma'aikatu da komai daban-daban a Najeriya. Na ce Allah ya maka albarka. Na taɓa faɗa ko ba taɓa faɗa ba? To wallahi wannan ƙasar da Allah ya bamu, insha Allahu matasa za mu dama alheri. Alhaji Sani, kai ma matashi ne. Na ce eh, na wa'azi ba. To kaga mu tsaya mu gina ƙasar nan saboda Allah, kar mu kuskura mu yi abin da zai cutar da mu. Ya za mutum zai taya abokin gabansa yaƙi? Wanda ya ɗaga wuƙa ya daba a cikinsa ya tabbata mahaukaci. Ya za a ba lalatattun ƙasarmu da suka taɓa ɓallewa kuɗi su dinga ce muku ku zo ku ƙona gonakinku, ku zo ku ƙona universitinku? Ba a yi hakan ƙasashe da yawa sun rushe ba. Wayancan mutane masu busasshiyar zuciya, ka duba irin shinkafar da ake samu da a Ukraine. Wallahi da Turawa suka kama faɗa, an kaga yadda suke bankawa gonakin shinkafa wuta su ƙone, da wacce aka ajiye da injinan da ƙasar, saboda muguntar Bature suka yi ta banka wuta, watakila ma ba su daina ba. To idan aka ƙona shinkafar Ukraine, ba ta shafi Najeriya ba? To yanzu kuna jin Najeriya ba za mu iya noma shinkafa ta fita Ukraine yawa ba? To ai gashi nan. Na ce nan ga daɗe a sako mutanen Najeriya taki, ka gaya wa ma'aikatanka. Na ce ku ministoci ku taya wannan bawan Allah, mu kiyayi kabilanci, mu kiyayi danne gaskiya. To yanzu gashi amfanin gona na sauka, ga zaman lafiya a ƙasa, ga dukkan mai faɗa a ji a Najeriya. Mun yi Allah wadai da ra'ayin Turawa masu son su rushe Afirka, masu son su rushe Najeriya. Mun ce yaranmu, kuna da mafaɗa, banda zanga-zanga, manya banda zanga-zanga, maza banda zanga-zanga, mata banda zanga-zanga. Wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi hauna wa idza khadabahum aljahiluna qalu salama. Wallahi duk manyan mutane a Najeriya nan, shi dai shugaban ƙasa ɗin Tinubu ya ce banda zanga-zanga, ko Buhari ya ce banda zanga-zanga, Obasanjo ya ce banda zanga-zanga, General Obasanjo, General Gowon ya ce banda zanga-zanga. To wannan wa'azi ina gani ya karɓu. To wayannan shugabannin, da wanda na faɗa da wanda ban faɗa ba, kuna da majalisa, Najeriya ƙasa ce mai kyau. Dukkan ranar Laraba sai shugabannin ƙasar da mai ci da wanda ya wuce duk sai su haɗu su yi shawara. A yan ba Najeriya ba, ban ga ƙasar da take da ilimi da wayewa irin wannan. Allah ya wa wayannan shugabannin albarka. Allah ya taimake mu. Allah ya taimaki matasanmu. Allah ya sa ku zamanto duk da abin da za mu ci, da abin da za mu kera, da abin da za a yi kariya kai 'yan Najeriya. Allah ya ba mu ikon kerawa mu dan zaman lafiya, dan tsaron wato lafiya. Ubangiji ya nuna mu riƙe ƙarfe.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
To jama'a, ga shiryarwa Alƙur'ani daga Ubangijinmu Allah mai ɗora mu akan shirya, wanda jawabansa da duk aikinsa ba kure. Ya aiko ta hannun as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskata na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wa aiddu lahum, abokan gaba na kafirai, fasikai, munafikai, ya al'ummar musulmi banda kwanciya. Wa aiddu, ku yi tattali, lahum, domin tsaron kanku in sun haɗo muku su gaba mashiga. Masalatu, iya inda ƙarfin ku ya ƙare, min kuwati, na daga ƙarfin ilimi, na daga ƙarfin tattalin arziki, na daga ƙarfin makami, na daga ƙarfin haɗin kai, na daga ƙarfin son juna, na daga ƙarfin tausayin juna, na daga ƙarfin taimakakeniya. Wa min ribaɗil khayli, ku ɗaure dawakin yaƙi da motocin silke na yaƙi. Ga nan da samari kamar an yi cida ne sun zuro, kowa ka gan shi lafiyayye, ga su da basira. Matasa, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku imani, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya mana arziki mai yalwa da amfani a duniya da lahira. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Dukkan mu kowa da aikin da zai yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna idan muka haɗa kai, muka haɗa wannan ƙarfin, wallahi gano mu kawai ya ishi wayancan mutanen banzan su tsorata su gudu. Tun ba a kamsa ba ma sun gudu. Turhibuna, kuna razanarwa, bihi, da wannan ƙarfin naku, adu wallahi, abokin gaban Allah, shaidan da yaran shaidan, kafirai, fasikai, munafukai, wa aduwakum, kuma abokanan gaban kuma su cewa ku kona garin ku, ku kona ƙasar ku, ka kashe dan uwanka. Na ji tausayin wata ƙasa ba su samu malama ba, wai suna zanga-zanga, sai ka ga ana ɗaukar saurayi ana jefa shi a Black Maria, ji Turawa, yadda ka san buhun taki. Saurayi ya zama to abin jefawa. To shine maganin yunwar tasa, shine darajar tasa. Kullukum ra'in, dukkanku makiyaya ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kowa za a tambaye shi akan kiwonsa. Allah ka sa mu yi abin da kake so ka yarda da shi, ka sa mu ci gajiyarsa tun daga duniya har gidan aljanna firdaus. Rahamarka mu da iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.